Idan aka ce an zalunce ka, kowane irin zalunci ne, ko kuma ya kasance barawo ne ma sata, kake so Allah ya dora mai masifa da bala'in da ba zai iya ɗauka ba, sai ya dawo da abin da ya ɗaukan maka.
Kada ki bari wannan sirrin ya wuce ki, kai ma kada ka bari wannan sirrin ya wuce
Idan kai aikin, na imani da Allah da ya halicce ni, mutum komin dafa'insa minti 30 aikin ya shige shi. Idan kuma bai da dafa'i sosai, irin kawai dai gashi nan gashi nan a hankali, eh, a ce kamar ka biya ko kamar ka biya. To in irin wannan ne wanda bai da dafa'i sosai, shi kuma minti 15 aikin ya hau kan shi. Kowane irin zalunci aka yi maka, kowane irin zalunci ne aka yi ma a gidan duniya, kowaye ya zalunce ka, kake so Allah ya ma sakayya akan zaluncin da ya ma, kai aikin akan shi da sunansa, kai aikin, ka faɗi abin da kake so Allah ya da shi, an gama. Na imani da Allah da ya halicce ni. Zalunci da ake magana mai sunan zalunci, ba wai haka nan kawai kai ka cutar da mutum ba, a'a, magana ce ta a ce an zalunce ka ne ake yi. Yawa, shine sirri yake yi. Abin da ake yi, Yasin ake karantawa kafa uku da daddare. Zaka karanta Yasin kafa uku, amma duk aya alamtar kaifa da tabbat yada. Misali in kace Yasin wal qur'anil Hakim, za ka karanta alamtar kaifa kafa ɗaya, tabbat yada kafa ɗaya. Innaka laminal mursalin, alamtar kaifa kafa ɗaya, tabbat yada kafa ɗaya. Ala siratin mustaqim, alamtar kaifa kafa ɗaya, tabbat yada kafa ɗaya. Da haka sai ka kai ƙarshen Yasin, ka ƙara maimaitawa, ka ƙara maimaitawa kafa uku. Kana gamawa, dama akwai kaza ka siyo, kowace irin kaza kawai in dai kaza ce, amma ta mu ta Hausa, ta Hausa ake so kai, ba ta Turawa ba. In ka samu kazar Hausa, dama akwai ka siyo kazar Hausa misali, kana tare da ita cikin daren, dama akwai ta a waje, akwai ta ka ajiye kusa gare ka. Kana gama wannan karatun Yasin din kafa uku, sai kai addu'a akan duk yanda kake so, akan zaluncin da aka yi ma, ko kuma in sata aka yi ma, Allah ka dora ma wanda ya sata ma abu kaza, Allah ka dora mai masifa da bala'in da ba zai iya ɗauka ba, sai ya dawo da shi kaza kaza. Ko kuma wanda ya zalunce ni kaza, Allah wanda ya zalunce ni nan, Allah kai mai kaza, kai kaza, kai kaza, ka hada shi da masifa da bala'i wanda kaza kaza, sai ya gane ya zalunce ka. Dai faɗi duk yanda kake so misali. Kana gamawa sai ka zo sai ka ɗauko, sai ka dama ka siyo wuka mai kaifi biyu sabuwa, sai ka zo sai ka abin nan kuda ake ta ko kuda ko a koda ta ake ta ko a wasa ta, a wasa ta wasu sosai, ta yi kaifi sosai. Kana gama da ka yi addu'a, sai ka zo ka kama wannan kaza, ka kwantar da ita, ka yi bismillah, ka yanka ta. Kana yanka ta, dama lokacin da zaka fara aikin ka hura wuta, ka samu gawayi haka, ka hura wuta, ko ba gawayi ba dai, ko wani abu ne dai wanda za a hura wuta dai, ba matsala ba ne, a hura wuta dai dama. To kana gamawa, dama ka yanka wannan kazar, ka yi bismillah, ka yanka ta. Kana yanka wannan kazar, kana gama yanka ta, to wannan wukar bayan ka gama yanka kazar fa, bayan ka yanka kazar ta mutu misali, bayan ka gama yanka kazar, sai ka saki kazar bayan ka gama yanka ta. To wannan wukar sai ka ce, Allah, yanda zan sa wannan wuka a cikin wannan wuta, zan sa ta a cikin cikin wane da ya zalunce ni akan abu kaza. Ina so Allah ka tsora mai masifa da bala'in da ba zai ɗauka ba, sai ya dawo man da haƙina na zalunta ta da yayi, ko sai yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, ka hana shi kwanciya, ka hana shi natsuwa, ka hana shi kwanciyar hankali da samun natsuwa da sukuni da menene, za ka yi mamaki. Kana gama wannan addu'ar, kawai sai ka tura wannan wukar a cikin wannan wutar, sai ta yi, kaka ciro ta, sai ta yi jawur. Dama wuta fa za ka hura mai yawa, in ma kaga gawayin yayi kaɗan, bayan ka sa wukar kaga rushin yayi kaɗan, ka ƙara sabon gawayi, ka ƙara sawa a sama, sai ta yi ja mai sunan ja. Tana yin ja ɗin nan, kawai ta yi jawur, sai ka ɗauko, dama sai ka samu ruwa cikin kwano ko cikin roba, musamman da cikin kwano ko cikin wani sulba haka, ko roba ce, duk ɗaya ne. Ka samu ruwa cikin kwano haka ko sulba, wukar ta yi ja, sai ka ciro ta. Kana ciro wukar nan, sai ka jefa ta ciki, cu, kawai shi kenan an gama. Na imani da Allah da ya halicce ne, duk inda mutum yake, minti 30 aikin ya haushi. Idan bai da dafa sosai kuma minti 17, wai minti 15. In dafa in sai aka yi dafa shine minti 30. Na imani da Allah za ka ga abun mamaki da abun al'ajabi. Wannan kazar da safe a gyara ta, a gasa ta, a gasa ta, a raba sarka fi sabilillahi, saboda Allah, fi sabilillahi. Ko ka ci gidanka, ko kuma ka raba biyu, ka ci rabi, ka ba da rabi, in ka zama marwaci a da kai ka, saboda Allah, in kai aikin naka ne kenan. Yawa, ko ka iba dai, ka tabbatar ka dai ba da sarka fi sabilillahi. Ko da gidanka ana da yawa, ka ba yara suka ci gidanka, ai sadaka ce ko fi sabilillahi. Wannan ba matsala ba ne ba. Na imani da Allah za ka ga abun mamaki da abun al'ajabi in Allah ya so ya yarda. Wannan wuka shikenan. Idan ana so a karya sirrin, bayan mutum ya dawo ma da abin da ya ɗauka, ko kuma ya zaluncin da ya maka, ya gane cewa lalle ya fi zalunce ka, ya baka haƙuri da sauransu, kana so ka karya abun, sai ka samu kashin jaki, kowane iri ne, inda kashin jaki ne, sai ka zo sai ka karanta, sai ka faɗi sunan shi, sai ka tofa, ka faɗi sunan shi, ka tofa, ka faɗi sunan shi, ka tofa sau uku.
Ko sau ɗaya ka kira sunan shi wanda ya zalunce ka, ka tofa kawai shikenan. Sai ka samu ƙasa, sai ka ɗan gina rami iya nan wuyan hannu, nan wuyan hannu, iya nan zurfin shi iya nan. Sai ka ɗan sa wani ko rushi ne haka, in ka hura sai ka zuba rushi a ciki, sai ka kawo wannan kashin jakin sai ka sa a ciki, ka ƙona shi, ka tsaya wurin har ya ƙone. So ake ƙone cikin ramin. In ya ƙone, ko da 'yan itatuwa ne ka sa a ciki, ka dai samu rushi kawai, ka hura wuta, ka samu rushi sai ka zuba a ciki. In ka zuba, sai ka kawo wannan kashin jakin, bayan ka ambaci sunan shi, sai ka sa a ciki, za ka ga ya ƙone. To sai ya ƙone gaba ɗaya. In ya ƙone gaba ɗaya shikenan, ka ce Allah, abin da nema wane na warware shi, na karya shi, ko abin da na karya shi. Idan kuma ya dawo ma da haƙƙin naka baka karya shi ba, ka shiga uku. A to ai abin kanka zai dawo kuma ka shiga uku. In dai ya dawo ma da abin da ya, ko kuma ya gane haƙƙin shi, ya gane ya zalunce ka, ya dawo ma da abin da ya zalunce ka, ya biya ka haƙƙin ka da sauransu, to ka karya abin. In baka karya shi ba ya biya ka, to kaga abin zai dawo ma kenan, kai kanka abin zai dawo. Ai ba zai yi kuma abin ya ta cutar da shi ba, ba zai yi ba. In ya ta cutar da shi ko abin ya zama abin nan kenan, bai yi ba. Haka ake. Bayan ya ƙone, sai ka ja ƙasa ka rufe ramin kawai shikenan. Ramin ko a ina ne, ko a cikin gida, ko a wajen gari, ko a daji aka yi shi, duk ɗaya ne. Kuma kowace rana ana yin sirrin, kowace rana zaka iya yin shi. Misali da kai so ɗaya shikenan an gama. Kamar yadda na faɗa, in ka ji na bada magani kana buƙata ka ɗauka ka amfani da shi, ko kai liking, duk ɗaya ne a wajena, babu izinin sai an yi wani abu. Ka ɗauka albarkata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zan shiga wani bidiyon ci gaba da wasu mai zin Allah yarda. Ya Allah, yana addu'a kan al'umma na Najeriya da maduwa gaba ɗaya, ko wani kabila, ko wani yare, dukkan mutane ba kulle buga. Allah ka shirya zuwa musu ba dai ba su da rashidan baki da azizi ne za a same shi da ka kusure. Malamai na Najeriya da maduwa gaba ɗaya na kowane ɓangare, duka malaman mu da iyayen mu da addini suka tuba da alkhairi, Allah ka ba mu iko aiki da shi da suke kusure, Allah ka gafarta.